Yawwa, mumtaz, jahil, sai mu sa guda.
سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا. سيرة المختار نور، كيف لو يدرون سطرا، لو دروا من أنت يوما لاستزادوا منك عطرا. قطرة منك فيوض تستحق العمر شكرا، يا رسول الله نحري دون نحرك أنت أحرى. أنت في الأضلاع حي لم تمت والناس تترى، حبك الوردي يسري في حنايا النفس نهرا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu mai farin jini, Madubin Rayuwa. Shiri da yake tattaunawa akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam domin mu kalle ta kuma mu koyi da ita. A jiya mun fara tattaunawa da babban baƙonmu akan zamantakewar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, abokantakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baƙonmu na jiya wanda yake tare da mu a yau kuma shine Malam Musa Suleiman. Malam Musa Suleiman, wannan shiri da masu kallon mu sai maka barka da zuwa shirinmu na Madubin Rayuwa.
To ni ma ina musu barka da sake haɗuwanmu a cikin wannan shiri. Muna fatan kuma Allah ya datar da mu cikin al'amuran da za mu tattauna a kai.
To alhamdulillah. Jiya mun yi wa masu kallon mu bayani cewa shi addinin musulunci bai bar komai ba.
Haka.
Har yanda za ka yi abokantaka ya tsara maka tare da cikakken bayani. Ba wai a bayani na ƙasashe ba.
Gaskiya ne. Haka.
Yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rayuwarsa shine abin da kai ta mana bayani jiya.
Haka.
Za mu ɗan yi waiwai adon tafiya.
Gaskiya ne.
Kamar da Hausa suke faɗa, mu duba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rayuwa da abokansa, kuma waɗanda yake wasansu ya fara abokantaka da su ne tun a jahiliya.
Na'am. Haka.
To sai bai bar su ba bayan risala ta zo masa, bayan ya zama shugaban duniya gaba ɗaya, shugaban talikai, shugaban annabawa.
Haka.
Me wani irin haske zaka ƙara mana akan wannan gaba? Allah ya gafarta mana.
To, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'ad, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Game da al'amarin da ya shafi wato zamantakewa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tare da sahabban shi waɗanda za mu ce sun abokantake shi a lokacin rayuwar shi, tabbas kamar yadda kai shimfiɗa malam tun jiya, an yi bayanai daidai gwargwadon fahimta kuma an ɗau darussa a ciki. To babban darasin da nake gani ya kamata mu ɗauka cikin abubuwan da muka ji ta yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da rayuwar shi, lallai darussan suna da yawa. To amma abubuwan da suka fito fili da ya kamata a ce mun riƙe su domin su zama mana haske kuma zama mana jagora, su zama madubi a rayuwarmu, to lallai babu abin da ya kai kaɗan daga cikin waɗannan abubuwa da zan ambata. Daga farko akwai abin da ya shafi wato kula da abokanai tun na tale-tale kamar yadda ka ambata. A jiya tafiyar da muka yi wa kamar tafiya ce da muka waiwayi tarihin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, irin manyan sahiban shi da kuma abokanan shi waɗanda aka faro rayuwar tuntuni su, kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya so su da alkhairi, ya kira su zuwa ga wannan hanya ta tsira, hanya ta musulunci, kuma suka amsa. Sannan kuma mu'amala ta yi ƙarfi tsakaninsu, Suka taimake shi da dukiyoyinsu da jinanansu. To haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya riƙe su yadda ya kamata. Lokacin da abubuwa suka ƙara kankama, musulunci ya yi ƙarfi, ya yaɗu ko'ina a daidai wannan yanki na wato ƙasashen Laraba, musamman ƙasar Hijaz a wancan lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake raye. Manzo sallallahu alaihi wasallam da ɗaya bai manta da waɗannan abokai nashi, sahabbai nashi, aminai nashi ba. Ya kasance ya yi ta kula da haƙoƙinsu, dukkan abin da zai zamana ya zama daɗin rai da farin ciki gare su da kuma haƙoƙi yadda ya kamata. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙoƙarin ba su irin waɗannan haƙoƙin ba tare da ya yi naƙasu ko ya yi wani tasgaro a kan irin wannan abun ba. So kaga kenan a rayuwarmu mu kanmu ya kamata ya kasance mun lura da kyau, saboda da dama sai kaga cewa mutum yana da waɗansu aminai, abokanai waɗanda yake a baya an yi rayuwa ta farin ciki da amintaka, wadda ƙila ma wasu daga ciki sun taimaki mutum a cikin yawwa lokacin da bai da shi ko lokacin da yake buƙatar taimako da agaji daga gare su.
A lokacin da ba shi da shi. Mm.
Ya kasance za a iya cewa sun taru sun cicciɓa shi zuwa sama, abubuwan shi sun kankama. Ƙila in kasuwanci ne yake yi, wani ya taimaka mishi a baya.
Mm.
Ƙila in yana neman wani harkar karatu ne, ƙila wani ya taimaka mishi gurin samun admission wani guri, ko in yana neman wata haja ce a wata ƙasa ko wani guri, an taimaka mishi shawarwari da abubuwa dai na kuɗi ko tunani da sauransu.
Mm. Ko neman muƙami ko wani abu.
Yawwa, irin su abubuwa. To wannan kaga yana ba mu darasin cewa wato ba a mantawa da irin waɗannan mutane.
Gaskiya ne.
Ko yaya ka zama, kada ka wulaƙanta su.
Gaskiya ne.
Kada ka ce ai kai ɗin nan da dabararka da iliminka ka samu wannan. A dinga jingina falala da ni'ima da aka samu sanadiyar wasu zuwa gare su.
Gaskiya.
Wannan abu ne mai kyau wanda yawwa wanda mun koye shi daga rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mai kyau wanda muka koya a cikin rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Sannan daga ciki akwai abin da ya shafi kwantarwa da sahibi hankali.
Eh.
Lallai mun koyi wannan a rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
To amma kafin nan algafata malam, jiya ka taɓo wata magana mai matuƙar muhimmanci mai kuma ban sha'awa gaskiya sosai.
Na'am. Na'am.
To shi yasa yau nake so ka ɗan mana waiwaye a kai.
Haka.
Shine wato Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai abin sha'awa a rayuwarsa.
Haka.
Shin duk wani abin da mutum yake tunani a wannan rayuwa tamu ta yau, to akwai kwafinta a rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Wato ka samu abokan su kai musu barkwanci.
Haka.
Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin wannan ga sahabbansa daidai yanda ba zai fita daga wato daga abin da ya shafi mataki na ladabi, mataki na mutuntaka ba.
Haka.
Shin za ka iya ƙara mana wani jawabi akan wannan gaba da ka fita mana?
To alhamdulillah, tabbas al'amarin da ya shafi wato barkwanci da kuma faran-faran da haba-haba da abokanai abu ne mai matuƙar muhimmanci gaskiya.
Mm, mm, mm,
Saboda tsarin yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da rayuwar shi, mu duba mu gani irin al'amuran da suke kan shi na isar da saƙo da wa'azozi da karatuttuka da hidindimu na jagorancin ita kanta al'ummar.
mm, na'am, mm, gaskiya ne. Al'umma.
To amma duka waɗannan abubuwan ba su sanya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kenan babu sakin fuska da kuma al'amura na sauƙaƙawa da kuma ɗan ɗebe kewa da nishaɗantarwa tsakanin shi da sahabbai ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm, gaskiya ne. Mm,
Tun da dai wannan abun dama mun riga mun sani babu yadda za a yi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kutsa cikin abin da yake Allah ya haramta ko bai san shi, kamar abin da ya shafi barkwanci wanda akwai cutarwa a ciki kenan.
sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne, gaskiya ne. Na'am.
Kila wanda za a yi ma wani izgili, ko kuma a ci naman wani a yi giba shi, ko kuma a faɗi abin da dai ba zai ji daɗin shi ba.
Mm, mm, mm.
So kaga duk irin wannan dama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsare shi ba zai yi ba.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
To amma yakan yi irin barkwanci wanda yake halastacce, wanda kuma manufa a cikin wannan duk abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake yi yakan yi shi da manufa ne.
Gaskiya ne. Mm, mm.
Kamar yadda maganar shi Allah yake ce mana wa ma yantiqu anil hawa, duk maganar da yake faɗi bai faɗin magana ta son zuciya, yakan faɗi abin da yake wahayi ne daga Allah Maɗaukakin sarki.
Gaskiya ne. Mm, mm. Gaskiya ne.
To haka duk wasu ayyuka da yake yi duk wato wani irin fitila ne ko mu ce haske wanda daga ƙarƙashin wannan akwai darasi da za a ɗauka.
Na'am. Na'am.
To kaga barkwacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna maka kenan wato sahabban shi baki ɗayansu kowanne yakan ba shi lokaci kuma yakan yi raha da shi daidai gwargwado.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Ko musamman muka ɗau misalin wanda aka yi barkwancin nan da shi, wani bawan Allah da muka ambata Zahir, mutum ne kila wasu ana iya gani kaman ba komai ba ne, ba kowa ma ya san shi ba.
Na'am. Eh. Ba komai ba ne ba ma duk wanda yake ma da ɗan Wani matsayi ma ba zai ma kula da shi ba.
Yawwa, mutum ne da yake zuwa daga karkara misali ya zo cikin birni haka.
Mm.
To amma duk da haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sai yake wasa da shi, yake mai barkwanci.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Kaga yana koyar da sauran sahabbai abokanan shi darasi ne akan cewa kowane mutum yana da irin tashi kiman kuma a dinga kulawa da shi.
Mm. Mm. Gaskiya. Gaskiya ne.
So kaga in muka ɗauko wannan a rayuwarmu ta yau, misali a ce mutumin da mutane ba su ɗaukan shi komai, sai a ce ga wani babban malami ko babban shehi misali ko wani babban attajiri, sai ga shi kawai ya zo ya ɗan gaisa da shi yana mai wasa, ko kila ma ya kira shi cikin shagon shi ko ofis ɗin shi ce kai wane ya aka yi haka, to zo mu ci abinci kaza da kaza.
Gaskiya ne. Alhamdulillah. Mm. Mm. Gaskiya. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kaga wannan zai ƙara sanya wa mutane ƙaunar juna, kuma waɗanda suke ƙasa da wannan da ya wannan aiki kyakkyawa za su ƙara ɗaukan darasi su ga cewa lallai idan Allah ya ɗaukaka ka ya baka wani matsayi mai girma, ba wai ana nufin shi kenan tsakaninka da waɗanda ba su kai ka ba shi kenan sai ka rufe ƙofa.
Gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya. Eh. Gaskiya ne.
A'a, ba haka ba ne.
Na'am.
Za ka bar 'yar ƙofa wadda yake za a dinga kuma mu'amala ta yadda dai abubuwa za su ƙara kankama.
Mm. Wai algafarta malam, rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya da abokansa cikin girmamawa da mutunta juna, shin takan rikide ta zama surukantaka?
Na'am. Na'am. To, masha Allah.
Eh.
Lallai Malam Hamza, wannan tabbas an samu haka a rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaga idan muka ɗauki Sayyidina Abubakar Siddiq kenan, Allah ya ƙara mushi yadda, mun ji irin yadda tafiya doguwa ta faro tsakaninsu tun a lokacin jahiliya har komi yakan kama.
Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Gaskiya ne.
So kaga an samu auratayya tsakaninsu, ya auri 'yar shi Aisha kenan, kuma wani aure ne wanda Allah ya yi mushi albarka.
Na'am. Mm. Na'am. Gaskiya ne.
Kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi wane ne yake so a duniya gaba ɗaya ya fi so, yake cewa Sayyidina Abubakar.
Ya fi so ko eh. Ikon Allah.
Sannan kuma ya ambaci 'yar shi Aisha. To kaga wannan abokantaka ce wadda yake ta ɗauko asali, sannan kuma har ta kai ga wato surkuntaka, har ya kasance an samu haɗuwar jini kenan.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Allahu akbar. Ta rikide ta zama surukantaka. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So kaga za mu iya ɗaukan wannan darasin ko a rayuwarmu.
Mm.
Idan abokantaka ta kai da amintaka har aure ta, yawwa, ga Sayyidina Umar, yar shi Hafsa, wato ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya aure ta.
Mm. Ga Sayyidina Umar, ga Sayyidina Usman, ga Sayyidina Usman. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ma kaga wannan yana ƙara nuna irin wato falala da kuma yadda abubuwan suka kankama tsakaninsu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai. Gaskiya ne.
Sannan kuma ga 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake su ma ɗin sun auri wasu daga cikin sahabban shi, abokanan shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Sahabbansa.
In ka ɗauki Sayyidina Uthman, ya auri 'yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da ta rasu ma'aiki ya sake bashi wata.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Sannan ita ma ta rasu, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa da ina da wata da na baka.
Allahu akbar.
Sannan ga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara mushi yadda, ya auri 'yar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ga jikoki nan, abin ya yi albarka, ga abokantaka a matsayin su na sahabbai, sannan kuma ga jini ya haɗu.
Allahu akbar. Allah. Gaskiya ne. Allahu akbar. Allahu akbar. Mm. Gaskiya ne. Mm.
To kaga sai kasance sun ɗau madubi daga wannan abu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ne.
Gaskiya ne. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai kasance in kana bin tarihi na waɗannan manyan nagartattun bayan Allah, su ma haka suka dinga auratayya tsakaninsu.
Eh. Eh. Gaskiya ne.
Sai ka ga gidan Sayyidina Ali da gidan Sayyidina Umar haka.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Kaga wannan yana kware fuska kuma yana cire zani a kasuwan waɗanda suke zagin waɗannan sahabbai, suke gani kamar akwai wata tankiya ko yawwa yawwa da Ahlul Baiti, wanda idan ka duba za ka ga auratayya da ta faru tsakani tun daga can sama har jikokinsu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm. Musamman tsakaninsu da Ahlul Baiti. Mm. Auratayya tsakanin. Gaskiya ne.
To kaga duk waɗannan darussa ne wanda mu ma a rayuwarmu ta yau da kullum abu ne mai kyau dan amininka ko sahibinka ya ga wani al'amari na gidanka yana buƙata, to ba laifi ba ne.
Alhamdulillah. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Ba za a ce to ai irin wannan zumunci ko kaza da kaza yana iya kawo matsaloli ba, ni ba na son irin wannan.
Mm. Eh.
Duk abin da aka gina shi bisa alkhairi da tsoron Allah, to yakan tabbata.
Gaskiya. Gaskiya ne. Eh. Mm. Gaskiya ne.
In dai kaga abu bai kyau ba, to dama ba a yi shi yadda ya kamata ba ne.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa, Allah madaukakin sarki yake cewa fa amma zabadu fa yadhhabu jufa'an wa amma ma yanfa'u an-nasa fa yamkuthu fil ard.
Fayad.
Saboda haka duk abin da yake dama wato kyalkyal banza ne, ba a gina abotakan dan Allah ba, to sai kaga da an zo ta zama kaman kumfar teku, ba za ta yi fa'ida ba.
Gaskiya ne. Eh. Gaskiya ne.
Amma in dai aka gina abu dan Allah kamar yadda muka faɗi a baya, to kada a ji tsoro.
Mm. Don Allah. Mm. To zai tabbata.
Duk yanda aka yi al'amura na zumunci sai ga abubuwan sun yi kyau kuma sun haifar da ɗa mai ido insha Allah.
Gaskiya ne. To a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, algafata malam, in dai ana rayuwa yau da gobe za ka tarar wata rana farin ciki ya faru, baƙin ciki ya faru.
Mm. Mm. Na'am. Haka.
Idan lokacin baƙin ciki ya yi, shin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai wani darasi da za mu ɗauka a rayuwarsa ne yadda yake yaye wa sahabbansa Wannan baƙin ciki, algafta malam.
Mm. Alhamdulillah, abin da ya shafi baƙin ciki da farin ciki dama abubuwa ne a rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa annahu huwa adhaka wa abka. Allah Maɗaukakin sarki shine yake sanya wato mutum yayi dariya ta farin ciki, yayi murna.
Gaskiya ne.
Sannan kuma in ya kawo kuma jarabawa sai ka ga ana kuka, ana cikin juyayi.
Gaskiya.
To amma duka jarabawa ne daga Allah Maɗaukakin sarki, wanda idan mutum ya kyautata niyya to zai samu lada mai yawa a ciki.
Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne.
Kamar yadda dalilai daban-daban suka tabbatar. Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Bushara ma aka ce a yi ma irin waɗannan mutane waɗanda suke mai da al'amarin su zuwa ga Allah.
Gaskiya ne. Na'am.
To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ɗabbaka wannan a rayuwar shi ta yau da kullum.
Eh.
Dama wannan ita ce wato cikar abokantaka.
Na'am.
Ya kasance duk lokacin da sahibinka ko amininka ya shiga wani hali na farin ciki, to za a taya shi wannan farin ciki ɗin.
Na'am.
Zai kasance babu hasada ko ka dinga jin ƙyashi, ya za a yi wane samu wannan farin ciki, wannan bai kamata ba. To haka kuma lokacin da ya shiga cikin damuwa ko wata buƙatuwa, to za a kula da shi, a ba shi haƙuri, a mai nasiha, sannan a nuna ana tare da shi, a mai jaje kuma a mai nasiha kan cewa wannan idan ya haƙuri zai samu ɗaukaka ne da lada da darajoji masu girma gurin Allah Maɗaukakin sarki.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne. Mm.
Akwai wani hadisi guda ɗaya ko in ce biyu wanda yana ba mu darasi akan haka.
Mm. Mm.
Akwai wani bawan Allah wanda aka samu riwaya ingantacciya ta zo a cikin Musnad na Imamu Ahmad da Annasa'i da kuma Ibn Hibban.
Mm. Mm.
Labarin yadda ya zo shine wani bawan Allah ne yakan zo majalisin manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo yakan taru da sahabban shi a zauna, imma dai a tattauna akan ilimi, a fahimtar da su addini da dai sauran abubuwa da irin wannan.
Eh. Mm. Mm.
Wannan kaga yana nuna irin haɗuwa na mutum da sahiban shi kenan.
Na'am. Na'am.
So shi wannan bawan Allah sahabi yakan zo da wani ɗan ɗana shi.
Na'am.
Wannan ɗan ɗan in aka zo da shi sai kaga yakan biyo ta bayan mahaifin shi, yana hawa wuyan shi, ya faɗo cikin mutane haka da sauransu dai, yana jin nishaɗi haka da sauransu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To ana nan ana nan sai kawai wannan mutumin ya ɗan ɗauke ƙafa baya zuwa wannan majalisi na manzo sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Da manzo ya lura da haka sai kawai yake tambayan sauran sahabbai, yake cewa wai shin ina wane yake ne, kwana biyu bana ganin shi.
Mm.
Sai aka ce to ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wannan bawan Allah an yi mishi rasuwa, wannan ɗana shi da yakan zo gurin nan yakan yi kai komo haka da sauransu, shine Allah ya karɓi rayuwar shi.
Mm. Na'am.
To shi kuma wannan bawa, wannan sahabi ya kasance wato ko da yaushe idan yana so ya zo wannan majalisin, in ya tuno yanayin yadda wannan yaro nashi sukan zo da shi yake kai komo a wannan gurin, in ya tuno sai ya ji cewa ba zai iya zuwa wannan majalisi ba, kawai sai ya zaman shi a gida saboda damuwa, ma'ana bai so ya zo wannan guri dan kada ya dinga tuna baya.
Mm. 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 Mm.
To shine da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ji haka, to bai yi ƙasa a gwiwa ba, kawai sai ya yi ƙoƙari ya haɗu da wannan sahabi nashi ya ziyarce shi, yake cewa wane wane, na ji abin da ya faru da kai na jarabawa, saboda haka kai haƙuri. Ya mishi ta'aziyya, ya haƙurtar da shi akan wannan ɗa farin cikin zuciyan shi da ya rasa.
Allahu akbar. Na'am.
Kaga wannan babban darasi ne, a ce mutum ya rasa ɗan shi, kaga babban abu ne ko jarabawa ce.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai, ƙwarai.
To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya je ya mishi ta'aziyya yadda ya kamata.
Gaskiya ne. Na'am.
Da ya mai ta'aziyya ga baki ɗaya, to sai kuma ya zo da wani darasi da wani ilmantarwa da zai mai, sai yake ce mushi ya kaiwa ne, to wannan ɗanaka shin ka fi so ne a ƙyale ka da shi ya girma ka ji daɗin rayuwarka haka kurin da shi, ko za ka fi so a ce a ranar gobe kiyama ba za ka je kowace ɗaya daga cikin ƙofofin aljanna ba face sai ka ga wannan ɗana ka ya je ya riga ka ya buɗe maka ƙofa kenan ka shiga. To kaga a nan darasin da za mu iya ɗauka shine duk musiba da ya faru da mutum yana da kyau ya ɗau darasi a ciki.
Eh. Amma me amsar shi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Yawwa, to kafin mu kai nan, ansar da sahabi ya bayar sai yake cewa tab ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ainihin abin da na fi so shine ya je ya rigaye ni zuwa ga ƙofar nan ya buɗe mun, sannan ni in zo in shiga.
Eh. Eh. Mm. Allahu akbar.
To kaga zaɓin da ya yi zaɓi ne babba.
Mm. Mm. Akwai wata amsa da Annabi ya bashi?
Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake ce mushi, to shikenan, ka samu wannan abu.
La ilaha.
Saboda haka a ranar gobe kiyama, saboda haƙuri da kai, to wannan ɗa zai zama kamar hijabi gare ka daga wuta, kuma zai jagorance ka zuwa aljanna.
Mm. Kaga a nan yara suna zuwa fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tambayan sahabban shi, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ziyartar su, sannan Annabi sallallahu yana ɗaya musu kyau kai abubuwan da akwai abin sha'awa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ƙwarai. Gaskiya ne. Abubuwan na da yawa, darussan suna da yawa sosai.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To kuma kaga wannan yana nuna muhimmancin wato haƙurtar da ɗan uwa yayin da ya shiga cikin jarabawa da wani abu wanda yake na musiba ne.
Eh, damuwa. Mm. Mm.
Sannan kuma wannan ya nuna mana daraja ta wannan sahabi ɗin, yadda ya yi haƙuri da irin nasihar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bashi, ya zaɓi abin da yake shine mafi a'ala gare shi a ranar gobe kiyama.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
To kaga kenan jarabawa, abin da za mu ɗauka a nan shine in jarabawa ta zo, abokanai ya kasance sun yi ƙoƙarin haƙurtar da mutum, kuma a yi ƙoƙarin nunar da cewa Allah ya sa haka ɗin shine alkhairi.
Mm.
So domin mutuwa takan iya zama alkhairi ga mutum, ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Mm.
In ya kasance mutum a rayuwar shi a gaba zai kafirce ko wasu abubuwa na barna, to kaga mutuwa ta zama hutu gare shi, ta zama alkhairi.
Gaskiya ne. Alheri, gaskiya ne, gaskiya ne.
To saboda haka akwai irin wannan, kamar yadda ya zo a Suratul Kahf: wa ammal gulam fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma.
Allah, gaskiya ne. Na'am. Mm. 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 Mm.
Wannan yaron da aka kashe shi saboda menene?
Mm.
Allah ya sani a gaba zai zama mutumin banza misali, wanda zai iya kai iyayen ga kafirci, sai kasance rasuwar shi ta zama alkhairi gare shi.
Mm. Mm. Alkhairi, gaskiya ne.
To kaga nan din ma akwai darasi mai yawa a ciki gurin ba da haƙuri cikin musiba da kuma haƙuri da abin da zai samu mutum shi ma ɗin dai duk akwai irin wannan.
Gaskiya ne. Allah. Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne. To malam, akwai wani abu ba shi da alaƙa da maudu'in mu kai tsaye, amma cikin rabin minti ina so kaɗan mun tambihi kan cewa a ƙasar Hausa, algafata malam, wato yara ba su da rabo a cikin inda manya suke zaune.
Haka. Na'am.
Eh, to amma wato kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama wato har ana zuwa majalisinsa da yara.
Haka.
Ana zuwa majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yara.
Gaskiya ne.
A shiri dai zai zo akan wannan, amma dai malam me zaka ci cikin rabin minti?
Gaskiya ne. A taƙaice gaskiya, ko da yaushe ya kamata ma'aiki da sahabbai yanayin rayuwar da suka yi ya zama madubi gare mu, ya zama kuma jagora gare mu.
Mm. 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 Na'am.
Saboda haka su yara yadda mu muke ɗauka kaman yaro da an saka mushi fuska zai rashin kunya ko zai lalace, wannan ba haka ba ne.
Mm. Mm. Mm.
Kusan jawo yara a jika, wannan shine hanya da za a yi musu tarbiyya yadda ya kamata.
Mm. Gaske. To Allah gafarta malam. A cikin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yadda sahabbansa, shin wato akwai wani yanayi da ya yaye musu wani tsoro da suka shiga ciki, tashin hankali, wanda mu ma watakila irin wannan abu zai zama wato ya faru a rayuwarmu da za mu koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikinsa?
Na'am. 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 Daga cikin wato tsari na shugabanci na ƙwarai, Malam Hamza, akwai maganar cewa jagora ya zama na jarumi ne shi, sannan kuma ya zama bai da tsoro, sannan duk abin da ya kasance ya faru ya kasance shine gaba-gaba gurin bincikar ko menene ma yake faruwa, kuma ya ba da cikakkiyar kariya ga mabiyan shi ko waɗanda yake tare da su.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya nuna haka a aikace cikin rayuwar shi.
Na'am. Na'am.
Akwai hadisi da shi ma ɗin ya tabbata wanda al-Imam Bukhari ya fitar da shi, sannan Tirmizi ma ya rawaice shi cikin littafin shi, wanda daga Anas ne aka samu wannan hadisi.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Shi kuma yana nuna mana irin muhimmancin ba da kariya kamar yadda na faɗi.
Na'am.
Wata rana a cikin Madina kawai sai aka ji wani sauti da ba a san ko daga ina yake ba, aka ji ƙara haka.
Ƙara kenan Eh.
So kaga za a firgita, za a iya tunda a wancan lokaci misali akwai yadda ake ciki da ko ina ga abokanan gaba, ga Yahudawa, ga munafukai, sannan ga waɗancan mutanen Makka wanda yake suna cikin damuwa da baƙin ciki na irin abubuwa da suka kubce musu da kuma nasarori da aka yi a kansu.
Eh. Na'am. Mm. Mm. Gaskiya ne. Na'am.
So kaga a kodayaushe ba a cikin kwanciyar hankali, ana nan cikin shirin kota kwana ne.
Na'am. Eh.
Saboda haka ana jin wannan ƙara, so kawai sahabbai da dama sai suka fuffuto domin a je a ga ko menene, a san matakin da za a ɗauka.
Eh. Na'am.
To wani abu mamaki Malam Hamza shine fitowar da suka yi, to kai tsaye ko shi maki sallallahu sallam har ma ya dawo, kawai sai gashi an gan shi akan doki,
La ilaha illallah. Allahu akbar.
da kuma wato dokin ma ba shiri ma ya fita da shi, babu irin su silke da wasu abubuwa haka.
Bai shi tsaya ya shirya dokin ba.
Yawwa, kamar yadda ya zo cikin riwayar hadisin, sai gashi ya dawo ala farasin li Abi Talha Oriyin, ma'ana babu komi tare da wannan dokin.
Ikon Allah.
Sai kasance kuma babu shiri ma kenan ya hau dokin wani daga cikin sabon shi, ba sai ya ce ya duba wani dokin shi ba irin su kasuwa da sauransu.
Kawai yana ganin doki ya hau. Eh, wanda ya san kusa da shi ya hau doki.
Kawai sai ya ɗauki wanda yake yawwa, wanda yake kusa.
Kuma sai ya hau doki bai tafi a ƙafa ba.
Bai tafi a kafa ba. Sannan kuma sai ya ɗauki makami, sai ga takobi ya rataya ta, gashi har ya dawo.
Don ya sauƙi. La ilaha illallah. Jarumin jarumai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Jarumin jarumai kenan.
Na'am.
To kaga a farkon hadisin ma Anas yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi mafi kyauta ne kuma mafi jarumtaka.
Na'am.
Ka gane ko?
Na'am.
Mafi kyautatawa.
Mm.
Kaga irin wannan siffofi da ya hada, ga shi da jarumtaka wadda ta kai kololuwa.
Mm.
Su lokacin da suke fitowa sai ga shi shi a matsayin shi na sahibinsu, abokinsu, ya riga ma ya je ya ga ko menene a wannan gurin.
Mm.
Yana dawowa sai yake musu albishir, yake ce musu yake kwantar musu da hankali, yake cewa lam tura'u, lam tura'u.
Yake kwantar musu da hankali. Na'am. Na'am.
A wata riwayar ake cewa la tura'u, la tura'u, wata kuma lan tura'u.
Mm. Mm.
Duka dai a taƙaice yana cewa kada ku firgita, kada ku firgita, ma'ana kada ku ji tsoron komai, ko kuma ba za ku ji tsoron komai ba, babu komai, an riga an gama.
Ba wani abu da yake faru. Mm. Ba damuwa, ba damuwa.
To kaga wannan yana nuna mana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sadaukar da rayuwar shi gurin hidima ga sahiban shi kuma aminan shi.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma ya kasance mai gaggawa gurin abin da ya kamata.
Na'am.
Kaga kenan akwai abubuwan da suna buƙatar ɗaukan action cikin gaggawa, kada a ce za a yi jinkiri.
Mm.
Akwai abin da ba za a ma ce za a tsaya a yi shawara ba, ya za a je a yi kaza da kaza, kawai manzo har ya je ya dawo.
Mm. Allah.
So kaga wannan darasi ne mai girma wanda mu ma ɗin ya kamata mu ɗabbaka shi a rayuwarmu.
Alhamdulillah. Mm.
Dukkan wani abu da za mu bi ta hanya wadda za mu kwantar da hankalin aminanmu, sahibanmu, mu yi ƙoƙari mu kula da wannan.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Sannan kuma mu yi gaggawa cikin abubuwan da za su yi amfani in Allah ya so ya yarda.
Eh. Eh. To Allah gafarta malam, ka yi magana akan cewa wasu abubuwan ma da mutum yake tare da sahabbansa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tare da ba su buƙatar shawara.
Na haka sallallahu alaihi wasallam. Haka
Kamar irin wannan wato yanayi na tsoro da aka samu, mataki ake so a kuɓutar da shi na gaggawa.
haka a ɗauka.
To sauran abubuwa da suke buƙatar shawara, Allah gafarta malam, shin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya buga mana wani misali wanda za mu iya ɗauka mu ma idan irin wannan yanayi ya faru mu ringa yin shawara da abokanmu da aminanmu?
Gaskiya ne.
Mm.
To shawara dai wato al'amari ne mai girman gaske, tunda Allah Maɗaukakin sarki ma yake faɗi a cikin suratun Nisa, yake cewa fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik.
Mm. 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 Al Imran.
Ali Imran kenan, afwan, surat Ali Imran yake cewa fafu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr.
Na'am. Mm. Mm. Eh.
Kaga al'amari na shawara ya zo.
Mm.
Allah Maɗaukakin sarki yake umartar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da cewa ya ci gaba da tausasa hali da kyautata halaye da ɗabi'a tare da sahabban shi, sannan kuma ya dinga nema musu gafaran Allah, sannan kuma ya dinga neman shawaransu cikin al'amura.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
A suratu Shura kuma wa amruhum shura bainahum, mumine na ƙwarai suna yawan shawara tsakaninsu.
Na'am. Mm. Kan junansu.
To hadisi ya tabbata wanda wato yana nan a cikin Sahih na Ibn Hibban, wato Anas dan Malik yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma ra'aitu ahadan akthara mushawaratan li ashabihi min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Sallam. Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Yake cewa ni dai kam ban taba ganin wanda ya fi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shawara da sahabban shi ba, neman shawaransu, a tattauna a samu mafita.
Neman shawararsu. Zama a tattauna matsala. Na'am.
Ka duba Anas dai mutum ne wanda ya hidima ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tun yana yaro, mahaifiyar shi ta kawo shi dan ya ta hidima, kuma haka ya ta hidima.
Na'am.
To kaga kenan ya kawo labari, ka san wannan ba na wasa ba ne, saboda ya yi tsinkayi, ya tsaya akan yawanci abubuwan da yake faruwa a majalisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Gaskiya ne. Na'am. Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
To yake cewa shi bai ga wanda yake yawan shawarwari da sahabban shi ba.
Shi kuma Anas Allah ya mai tsawon rai, ya ga sauran wato shugabanni da aka yi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya faɗi wannan magana.
Yawwa, da suka zo baya sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ya faɗi wannan.
Gaskiya ne ƙwarai.
So kaga kenan darasi ne Anas sahabi yake bayarwa a nan gurin.
Mm.
Wannan yana nuna mana muhimmancin shawara.
Mm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wahayi na zuwan mushi daga wurin Allah Maɗaukakin sarki a koda yaushe, wanda yake za mu ce yana da jagora, komai cikin haske yake a abin nan ɗin shi.
Mm.
To amma darasin da muke ɗauka shine har yanzu dai ba a rufe ƙofar shawarwari ba.
Gaskiya.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yakan yi shawarwari, kamar yadda ya zo lokacin da za a yi yaƙin Uhud da kafirai suka taho za su kawo hari Madina.
Mm. Mm.
Abu na farko da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi kira ya yi na gaggawa, sahabban shi suka fito, ya yi shawarwari da su, yake cewa to ga fa halin da muke ciki yanzu, Mecece shawarar da kuke gani, wani irin mataki ya kamata mu ɗauka? Gashi shi ya san abin da za a yi kuma yana da shawarar da yake gani ita ce tafi, to amma don ya koyar da su wasu a lokacin don ya koyar da su, ya koyar da mu ayuwa.
Na'am. Don ya koyar da su kuma mu ma ya koyar da mu. Allahu akbar.
To ka gani ko?
Na'am. Na'am.
Nan take aka yi shawarwari, suna ganin cewa a fita a je a yi wannan yaƙin, wasu kuma suna ganin cewa a tsaya a cikin gari a ba da kariya a duka hanyoyin da za a iya shigowa cikin garin Madina, ta yadda idan arna suka zo sai a kai musu farmaki. To da ƙarshe dai aka ga cewa a fita. To kaga wannan babbar shawara ce.
Gaskiya.
Bayan da aka gama shiri sai wasu kila suke ganin cewa da dai an zauna.
Eh.
To a nan gurin kuma manzo sallallahu alaihi wasallam sai aka ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah, sai yake cewa ai shikenan, na riga na sanya kayan yaƙi da silkena da sauransu, saboda haka bai kamata ga annabi da yayi shiri kuma ya ce ya zauna, saboda haka sai an tafi.
Allahu akbar. Allah.
To kaga a nan gurin darasi na cewa abokananka ka yi shawarwari da su kuma ka ɗau abin da za su faɗi da muhimmanci.
Allah. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya, gaskiya ne.
Sannan kuma idan Allah ya buɗa maka wani abu to ka tafi a kan shi, matuƙar kana gani akwai dacewa da kuma alkhairi cikin wannan abun.
Na'am. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka wannan yana nuna mana shawarwari tsakanin abokanai.
Gaskiya ne. Mm.
Duk lokacin da aka ce ana shawarwari, wannan yana da kyau.
Mm.
Sai dai shawarwarin kuma ya kamata ka samu amintacce wanda yake yana da hankali da kaifin basira da hangen nesa da zai iya ɗora ka akan hanya ta ƙwarai.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Saboda akan samu gurguwar shawara, ko ba haka ba?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yauwa, wani zai iya ɗora ka akan hanyar da bata dace ba, wani zai iya baka shawara ma ta mugunta.
Ƙwarai. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kai kana gani cewa mutumin kirki ne kuma tsakani da Allah yake tare da kai, to amma kuma ba haka ba ne.
Mm. Mm.
Kamar yadda ake faɗin cewa menene, idan ta hana duniya labibun takashafat lahu an aduwin fi thiyabi sadiqin.
Gaskiya ne.
Zai iya yiwa kana da wani aboki gashi dai a fuska, a tufafi, a kamanni kamar masoyi ne, to amma kuma kila maƙiyi ne.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
To kaga yana da kyau a dinga lura da yanayin shawarwari kuma ana aunawa.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, to kaga wannan akwai darasi babba sosai ciki insha Allah.
Alhamdulillah, gaskiya ne. To a cikin abokan da mutum zai zama yana da su, algafata malam, za ka tarar akwai mutane daban-daban.
Na'am,
Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu kala daban-daban.
haka gaskiya ne.
Akwai fari, akwai baƙi, akwai dogo, akwai siriri, akwai mai watakila mai wata irin halitta, watakila ma akwai mai nakasa, akwai gurago, akwai makafi.
Haka gaskiya ne.
Shin daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya musu wata halitta ta daban wadda take watakila ba irin ta sauran mutane ba, za ka tarar wato wasu suna yi musu ko ba'a ko wasu faɗi magana a kansu.
Haka. Haka gaskiya.
Shin haka ya taɓa faruwa a rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan irin mataki ya ɗauka?
Gaskiya ne.
Mm.
To, kamar yadda muka sani dai a koda yaushe rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam alkhairi ce gare mu kuma madubi ce gare mu.
Mm.
Saboda haka yanayin faruwar ma waɗansu abubuwa na kurakurai ko na laifi wanda za a yi gyara, to tamkar rahama ce ai.
Mm. Na. Eh.
Saboda wani abun in ba ya faru a haka ba, ba za a san wani hukunci ba.
Na. Ba za mu san hukuncin da na'am, gaskiya.
Yauwa, yanzu misali kafin mu je ga wannan, idan ka ɗauki al'amarin da ya shafi hadithatul ifk, wannan jifa da aka yi ga uwar muminai, Allah ya ƙara tsare ta daga wannan makirci na makiya, aka faɗi cewa ta yi abin da yake ba haka ba.
Mm. Na'am. Na'am. Eh.
To kaga sai gashi abin dai babu daɗin ji, kuma ayoyi suka zo suka barantar da ita, suka wanke ta.
Na'am. Suka wanke ta. Na'am.
To sai kuma Allah ɗaukin sarki ke cewa innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum.
Mm.
Ko ba haka ba?
Eh, wato waɗanda suka zo da wannan mummunan magana.
Waɗanda suka zo da wannan mummunan labari wasu mutane ne munafukai wanda ana tare da su ana gani duk tare ake, amma kuma zuciya ba kyau.
Mm. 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 Eh.
Saboda haka kada ku ɗauka wannan abu cewa sharri ne.
To.
Yawwa, duk da ta wani fuska za ku iya cewa sharri ne, to amma kuma akwai alkhairi a ciki. Alkhairin da ke ciki shine ayoyi sun sauka wanda yake sun zo sun yi muku bayani akan hukunci ma na irin su wannan ƙazafi da kuma aka barantar da ita, sannan kuka san wasu hukunce-hukunce.
Na'am. Allahu akbar. Sannan ya zama falala gare ta, ana karanta har zuwa tashin alƙiyama.
Yawwa, har zuwa tashin kiyama ya zama falala gare ta wannan ayoyi.
Gaskiya, gaskiya ne, gaskiya ne.
To a lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wani lokaci haka ana nan sai sahabi sananne Abdullahi dan Mas'ud, wanda kusan kowa ya san shi saboda irin gudunmuwa da ilimi da ya koyar ta kowane ɓangare, tafsirin Alkur'ani ne, hadisi ne, fiqihu ne, duka dai zaka ga kana jin sunan Abdullahi dan Mas'ud.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am. Na'am. Abdullahi. Na'am.
To shi Abdullahi dan Mas'ud mutum ne wanda yanayin halitta da Allah ya mushi, mutum ne wato dan ƙarami haka, so ba mai aukin jiki ba ne ko mai ƙiba ko mai abin nan.
Mm. Allahu akbar. Na'am. Eh.
So sai ya kasance Wata rana kawai sai gashi ya ɗan yana ƙoƙarin tsinkar wato asawaki na arak.
Na'am.
Wani asawaki ne wanda yake ana amfani da shi, yana da kima sosai, yana gyara wato haƙora yadda ya kamata a jikin bishiya.
Eh. Tsinka a ina kenan alga? To hawa wataƙila ɗan bishiya.
Ma'ana ya ɗan ɗafe bishiyar yana so ya tsinki wannan wato asawaki.
Na'am. Na'am.
To hawan nan da ya yi, sai ga iska kuma ana yi.
Na'am.
Sai ga iskan nan tana ɗan karkaɗa wato yanayin rigar shi, wandon shi, sai kasance ana ganin ƙaurin shi.
Na'am.
Sai ga ƙaurin shi wato siriri matuƙa.
Na'am.
To wasu daga cikin sahabbai da suka ga haka kawai sai suka ɗan yi dariya, ana cewa a'a, kun ga yanayin abin nan na Abdullahi dan Mas'ud.
Na'am. Na'am. Na'am.
To saboda haka da suka yi haka, sai ma ke sallah sun yake ce musu kul, wannan da kuke gani ɗin nan, wato wannan ƙaurin nashi da kuke gani, lahuma menene afqalu fil mizan min jabal Uhud.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Yake cewa in aka ɗora su akan mizani a ranar gobe kiyama a ɓangare ɗaya, sannan zuwa ɗauko dutsen Uhud wanda Allah ya yi ma baiwa na zuwa ƙasar Madina, ya ga yadda dutsen Uhud yake, yadda yake da girman gaske.
Mm. Na'am. Wato ana cewa dutsen Uhud nan ya kusan ya zagaye Madina.
To ka gani ya kusan zagaye Madina sosai.
Yana da matuƙar girma sosai.
Don ma'abota sanin tarihi da sauransu da masana suna maganar cewa shi ɗin da kake gani ba iyakacin shi kenan ba, yana da tushe ya shiga cikin ƙasa, sannan yana da wato ɓangarori da ya kewaya.
Mm. Mm.
Saboda haka ba dutse ba ne ƙaramin dutse, babba ne matuƙa.
Mm. Gaskiya.
To sai ma'aiki sallah sallan ke cewa da za a zo a ɗora shi a kan wato falle ɗaya ko ɓangare ɗaya na wato mizani ma'auni, sannan a zo a ɗora wannan ƙauri da kuka gani, kuna gani bai da girma kuna dariya, yake cewa to wannan ƙauri na Abdullahi dan Mas'ud sai ya rinjaye shi. Saboda menene?
Allahu akbar.
Saboda daraja da kuma imanin shi da kuma irin kimar da yake da ita wurin Allah maɗaukakin sarki.
Mm. Wato a nan yana kare martabar sahabinsa Abdullahi ɗan Mas'ud daga waɗanda suke nema watakila su yi masa dariya ko su yi masa ba'a kan wani.
Abdullahi dan Mas'ud. Yawwa, to kaga abin da yake yi kenan, wanda kuma darasi ne babba wanda mu ma a rayuwarmu za mu ɗabbaƙa shi a kodayaushe.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In aka ce waɗannan abokanmu ne kuma aminanmu ne, to kada mu sake mu ba da kafa yadda za a yi musu izgili muna gurin, balle ma a ce mu ne ma za mu tada magana.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm.
Dan yana faruwa a rayuwarmu ta yau da kullum, sai ka ga aboki, sai ka ga in abokin bai sai ka ce kai rabu da shi, ai kaza da kaza, sai a kutsa ciki ana abun nan.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
To kaga wannan lalle bai dace ba.
Allahumma ya kamata mutum ya wato ya yi wa kansa linzami akan kalmomin da yake faɗa akan 'yan uwansa da abokan da ake tare.
Haka yake, gaskiya ne sosai kuwa.
Gaskiya ne. To alhamdulillah.
Wannan kaga darasi ne babba wanda za a koya cikin wannan abu da ya faru da wato abin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam faɗi.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Mm. Mm. To kamar yadda na faɗa algafata malam, wannan ta ɓangaren halitta kenan.
Haka,
To akwai kuma ɓangaren halaye wanda za ka ga wani yana da tattausan hali, wani ba shi da tattausan hali, wani watakila a birni yake ya san yadda yanayin birni yake, wani kuma daga ƙauye yake bai sani ba.
haka, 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 gaskiya ne.
Akwai waɗannan a cikin waɗanda suka yi ta'amuli da zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaya Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin ta'amuli da mu'amala da waɗanda suke da tattausan hali, ko kuma in ce wato kakkausan hali, musamman waɗanda ba daga birni suke ba?
Haka, haka, gaskiya ne.
Na'am.
To a wannan ɓangare akwai misalai guda biyu da ya kamata mu ba da su.
Na'am. Mm.
Kuma wannan har ila yau yana nuna mana cewa cikin abokai ko waɗanda ake tare da su ba lallai ba ne ya zamana yanayin fahimtar su da ilimin su da wayewarsu ya zama ɗaya.
Mm. Mm.
Ma'ana duk yadda Allah ya jarabe ka kake tare da mutane, to haka za ka yi ƙoƙari ka tafiyar da su yadda ya kamata, yanayin halin su kana ƙoƙarin gyara su.
Mm. Mm. Daidai halinsu. Na'am, na'am.
Yawwa, ba zai yiwu ba mutum haka kurin ya waye gari ya ce dole abokanan shi su zama can sama gurin ilimi ko ɗabi'u na ƙwarai ko yadda yake so su yi mushi.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ba zai yiwu ba. Don ko yatsunmu in ka lura ba ɗaya suke ba, akwai ɗan bambanci, wani ya fi wani tsawo, ko ba haka ba?
Ba daidai suke ba, gaskiya ne, gaskiya ne, haka ne algafata malam.
To akwai wato ƙauyawa wa'inda ake ce musu a Arab daga cikin ma'abota manzo sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm. Mm.
So ka kuma duk lokacin da aka ce mutum daga ƙauye ne, yawwa, galibi galibi akan ga kaman sukan zama suna da waɗansu ɗabi'u da suka sha bamban da mutanen cikin birni, ko ba haka ba?
Mutan ƙauye, eh. Da na birni. Na'am, na'am.
To akwai wani sahabi wanda yake ya zo daga ƙauye.
Na'am. Na'am.
Saboda haka yana zuwa ya shigo cikin masallaci, gashi kuma yana jin bawali, yana so ya ɗahara.
Mm. Eh. Na'am.
To ko a matse ne yake, kawai sai ya samu gefe ɗaya, kawai sai ya a cikin masallaci kawai sai ya yi wannan, ya biya buƙata.
Na ina kenan? To,
To kaga wannan abu ne wanda za a ce bambara kwai.
ikon Allah.
A abin barakai sosai ƙwarai.
Yawa, abin da bai yi ba, tunda guri na ibada ana salloli ana karatun Ƙur'ani.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Yanzu inda ni ne ko kai ne ko yan uwa, sai a yi abin nan a taso, wani ma zai iya ƙoƙarin kai duka ko.
Gaskiya ne. Ƙwarai ƙwarai da gaske.
To amma dai cikin ikon Allah, yanayin tausasawa na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake tafiyar da mutane da suke tare da shi, kuma yadda yake so ya ba da darasi, da aka taso waɗanda suke majalisi na sahabbai sai suka taso haka ana ta kai, me yasa za ka yi mana kaza, wannan yana magana, wannan na kaza.
Sallallahu alaihi wasallam. Eh. Na'am.
Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ganin haka yake cewa ku ƙyale shi, ku ƙyale shi ya kammala wannan abu da ya fara, tunda ya riga ya fara.
Mm.
Idan aka ce shi kenan an firgita, sai ya iya yiwuwa cikin jama'a kuma abin ya ƙara yaɗuwa, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To sai
Wato kana nufin ƙwanda ya gama a waje ɗaya.
yawwa, ma'aiki sallallahu alaihi yake cewa ƙyale shi ya kammala abin da yake tunda ya fara.
Eh. Gaskiya ne.
To da ya kammala, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kawo wato wani irin tulu cike da ruwa, sai aka kwara a wannan guri, ta yadda an gusar da abin da yake na najasa da aka samu a wannan guri.
Mm. Na'am. Na'am. Ya zama musulmi. Na'am.
To malamai dai suna ta bayanai dai ta ɓangaren fiƙihu da tausasawa kaza da kaza, mu ba nan za mu shiga ba.
Yanzu an gama da wannan ɓangaren. Eh. Eh. Na'am.
To mu abin da muke so mu ɗauka a nan shine mu'amala da nau'i daban-daban na mutane da kake tare da su.
Mm. Mm.
Wannan mutumi mutumi ne daga ƙauye, saboda haka manzo sallallahu alaihi in ka lura ya tausasa gurin mu'amala da shi, bai bari an yi mishi ca ba, ya yi mishi wannan mu'amala yadda ya kamata.
Na'am. Na'am.
To daga ƙarshe sai ya zo kuma ya kira shi yake ce mishi, ya kai bawan Allah, wannan guri da kake gani guri mai tsarki ne, ba a tattale shi don irin waɗannan abubuwa da kai na bawali da sauransu ba, an tattale shi ne don ambatan Allah.
Na'am. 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 To.
Saboda haka ya kamata a lura. To kuma sai ya farin ciki. Wata riwaya ma da ta zo sai yake cewa, ya Allah ka shigar da ni aljanna ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam banda kowa. To kaga ya ji daɗin wannan mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mushi kenan.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
To kaga wannan wani irin darasi ne mai girman gaske wanda ya kamata a ce muna lura da shi a rayuwar mu ta yau da kullum gurin mu'amala da mutane, musamman wanda muke ganin cewa bai fahimci abu ba.
Allahu akbar. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mm.
Kada mutum ya zama jahili kawai ka zo a matsayinka na malami ko na babba ka zo ka dinga kai gafara da Allah, ya za ka zo ka yi mana kaza da kaza.
Mm.
A'a, a dinga bi a hankali ana sassautawa yadda ya kamata.
Gaskiya ne. Mm.
Duk akwai alkhairi a ciki, don ga yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tafiyar da wannan abu.
Gaskiya ne. Alhamdulillah. Gaskiya ne, gaskiya ne. Wato in ka lura shi wannan mutumin ƙauye da suka yi mai tsawon nan wataƙila suka ce kaza kaza.
Haka.
In ya tashi wataƙila ma al'aurarsa za ta iya bayyana. Kaga sai Annabi sallama ya lura da wannan sai ya ce a bashi.
Yawwa, to kaga wani abu ma sosai. Haka.
Sannan kuma wataƙila akwai maganar auna tsakanin wato abubuwa waɗanda ba su da kyau guda biyu.
Gaskiya ne.
Idan abubuwa marasa kyau guda biyu suka zo, ɗaya babba sosai, ɗaya ƙarami, to kaga in dai dole sai an yi ɗaya daga cikinsu, sai a ɗauka mafi sassauci.
Haka. Gaskiya suka haɗu. Ƙwarai. Shikenan sai a ɗau mafi sassauci. Gaskiya ne, wannan ya yi kyau sosai.
Ƙwarai ƙwarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya lura da irin waɗannan abubuwa.
Ya lura da shi sosai. To har ila yau Malam Hamza, akwai misali shi ma ɗin na wani mutumin ƙauye da ya zo.
Gaskiya ne. Eh.
Shi kuma abin da ya yi za a iya gani kamar ma ya ɗan fi wancan ma wato ɗan muni haka ta wani ɓangare.
Muni wataƙila. Eh. Na'am.
Shi wannan hadisi ne wanda Anas ya rawaito shi, wanda kuma Imamu Ahmad ya kawo shi a cikin Musnad.
Na'am. Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tafiya kuma yana sanye da burd, kaman tufafi abin da ya shafi mayafi kenan, wanda yake daga ƙasan Najran aka zo da shi.
Na'am. Mm.
Alaihi burdun najraniyun ghalidhul hashiya.
Eh.
Ma'ana kuma wannan burd ɗin da yake ɗauke da shi yana da wato ɓangare biyu, kana iya cewa bindi biyu, ta ɓangaren dama da ɓangaren hagu, wanda kila akan ɗaure da shi kenan don ya tsaya yadda ya kamata.
Na'am. Eh. Eh. Eh.
Yana cikin tafiya, yawwa yawwa, kaman bargo ko mayafi, abin da dai za a iya ɗan rufawa haka dai.
Shi burdi kaman bargo kenan ko mayafi. Mm. Na'am, na'am.
To yana cikin wannan tafiya kawai sai ga wani balaraban ƙauye ya zo ta bayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa kawai sai ya jawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta baya, ya kamo wannan hashiyan nan, wannan ɓangaren, wato wannan gefen wannan bargon nan da yake abin nan ɗin shi.
La ilaha illallah. Gefen bargo. Eh.
Ya ja kuma sosai, jan da ya sosai har ya kasance ma Anas yake cewa ana ganin wato alamar wato kwanciyar wannan abu saboda tsananin ja da ya yi.
La haula wala quwwata. Ya yi masa alama.
Ya yi alama.
Ya birɗi ake cewa ko wani abu haka.
Yawwa, a Hausa menene ake kiran shi?
Eh. Ana cewa yayi, mu dai Hausar mu ana cewa birɗi.
Yawwa, Hausar Jigawa kenan ko?
Eh, Hausar Jigawa.
To da kyau. To alhamdulillah, a taƙaice dai har alama ta fita a daidai wannan guri din, aka samu alama.
Eh. Mm.
To wannan abu da aka gani, Mutane yanzu in su ne za a ɗau mataki, kila wani kawai ana iya ma wannan mutumin rubdugu kawai, a je a yi ca a kan shi.
Eh, to amma algafata malam fa ka ɗauko magana mai matuƙan muhimmanci da hadisi wanda yake gaskiya mai jan hankali ƙwarai da gaske a cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Ya za a yi kaza da kaza haka? Na'am. Haka, gaskiya ne. Haka yake, gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma ana min magana cewa lokaci na mu je hutun rabin lokaci yayi. Don haka masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku. Za mu je hutun rabin lokaci mu dawo nan ba da daɗewa ba. Kuma za ku iya bugo mana waya tare da wayar da za ta bayyana a akwatin talabijin ɗinku. Saboda haka muna jiran gudunmuwar ku a wannan shiri namu na zamantakewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da abokansa. Ko kasance tare da mu.